Kaɗai ne khasatul khasati. Idan ka ce wannan atamfar quality ce, wannan quality ce, sai ka ce wannan kuma super quality. To shine Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Ga shi dan Tijaniya, amma shine sirrin Shehu Tijanin gaba ɗaya radiyallahu ta'ala anhu. Ya je Murtaniya, sai wani sharifi balarabe ya mai tambaya, ya ce ya Shehu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da rigar annabta, shine shugaban su. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya zo da rigar wilaya, shine shugaban su. Ya Shehu, kai kuma wata irin riga ka zo da ita? Sai Shehu ya bashi amsa da tambaya. Sai ce idan kana so ka yi zirik, zirik ƙasar da take da zafi, in ka samu madarar shanu ka tsinka ta da ruwa ka sha, sai ka daina jin zafi, shine zirik. Sai Shehu ya ce to idan kana so ka yi zirik, sai ka ciko kofi ɗaya da madara, kofi ɗaya da ruwa, ya za ka yi ka yi zirik? Sai ce ya Shehu, sai in nemo ƙaton kofin da cinye kofi biyun nan, sai in haɗa a cikin yi zirik. Sai shi to ni kuma ni ne wannan babban kofin. Saboda me? Kamar yadda Maulan mu Shehu Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala ke faɗa, ya ce warisal kitaba ma al-kitami fa khatmuhu la khatama yakhtumu khatama zalim shiraqi. Shehu Ibrahim ya sarda talanu shi ya gaje sirrin khatimul wilayatul muhammadiyya, ya hada da muqamar khatimun nubuwati. To babu wani da Allah ya wannan kyautar. Shehu Tijjani warisin khatimun nubuwati ne, amma shine khatimul wilayati. Shi ko Shehu Ibrahim ya gaje muqamin khatimul wilayati da muqamin khatimun nubuwati. Kai da irin su shi kare aka yi. To babu wani kuma kasama a bayansa. Wata rana Maulana Shehu Ibrahim ya salla kadar shi yana tafi cikin jama'a, sai da balaraban Murtaniya ba cikin almajiransa, ya ga haibar ta isa, ya rugo da gudu ya kusa jama'a nan ya faɗa gaban Shehu Ibrahim. Ya ce ya Shehu, ya Shehu, ya Shehu, Shehu kalle ce eh da aka yi? Ya ce ka taimake ni kai mun addu'a Allah sa bana cikin yan wuta. Sai ya ce da kana cikin yan wuta ba za ka zo gabana ba. Saboda warisi ne shi na Shehu Tijjani gaba ɗaya radiyallahu ta'ala anhu. Saboda aka yi lamunce mar daga abin da aka lamunce mar karni guda an ba shi ceton su ran alkiyama. Daga ran da aka haife shi har baya da su da shekara 20 ba dan wuta ba. Ka idan ka shiga Tijjaniya, mutuwa da sanin Allah ya kasa a naman a cikin jaka, wannan yana nan tabbas ba za ka shiga lahira kana neman ya Allah yake ba. Domin ya zo a cikin hadisi, Allah zai wa Yahudu tajalli a surar ɗan adam, zai zo ce kai ya a samun an tara su ɗaya, me kuke nema? Sai ce Allah mu muke nema mana hukunci. Sai ce ai ni ne Allah ku. Zai ce Allah da surar mutum, kai kaja kake ba kai ba ne. Allah ya ce kai su wuta. Saboda da kowace irin sura Allah zai iya maka tajalli, wani ya gan shi kamar rana, wani ya gan shi kamar wata, wani ya gan shi kamar kowace irin sura da ka sani, Allah zai iya maka tajalli. In ka san shi a nan, in ka gan shi shine, in baka san shi ba ko ka gan shi ba za ka gane shine ba. To idan ka shiga Tijaniya ba za ka shiga lahira da wannan hijab ba sai ka san shi hakika. Ya daga ramanarta, duk wanda ya shiga Tijaniya zai shiga aljanna ba hisabi ba uquba, da shi da matansa da ƴaƴansa da iyayensa da surukansa. Wannan magana har manyan sahabban Shehu Tijjani talatu sai ta girgiza su. Annabi Isa alaihi salam shine zai rufe wilaya, amma idan Annabi Isa ya sauka nan gaba, to ba za a ƙara samun wanda zai bi na Allah ba. Da ya tafi an ƙare, sai maganar waɗanda za a sauka da alƙiyama a kansu. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam zai sauka a ƙarshen zamani, annabi ami wali ami, zai sauka bai da shari'a. Ya taɓa zuwa a baya annabi khasi, yana da risala, amma in ya zo nan gaba ba ya da shari'a, sai shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam a nan, ya zama annabi ami, in ya zo zai sauka annabi ami ne. Sannan ba da dariƙa, saboda Shehu Jami'ar Zai Salami ya rufe zuwan dariƙu daga zuwansa, daga kan Tijaniya babu wata dariƙa. Saboda haka zai dariƙar Tijaniya ne in Allah ya kawo shi, to ya zama wali ami kuma. To daga kansa kuma ya tafi an rufe irin wannan ayyuka.
Irin ka iri na da zai yarda da wali na Allah ya bi shi shiga ɗariƙarsa, don Annabi Isa ya zo ya tafi, to an rufe wannan. Saboda haka shi sanya dama tana da wuyar samu, amma in ta wuce tana da wuyar dawowa. Tun kafin saukarta, in Allah ya rubuta ka da arziki, to ka arzuta ka amfani zama da mutanen Allah. Kamar yadda farkon wilaya amma wanda ya fara buɗe ta a duniya, Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam ya zo duniya baya da ɗariƙa, baya da shari'a. Farkon wanda ya buɗe wannan wilaya khasa, kamar yadda na faɗa a baya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rufe ta shine Maulan Mushehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Yanzu a babun annabta khasa, bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani zai yi da'awar annabta ko risala, neman ya baka hujja ka gane manzo ne, to ka yarda. Neman hujja kurum, dan babu wani kuma manzo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata shari'a da za ta hau kan shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na cewa wato huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli wa kafa billahi shahidan. Saboda haka nan kuma wilaya khassa wanda ya rufe ta ƙarshe shine Shehu Tijani, Allah ya ƙara yadda da shi. Bayan ɗariƙar Tijaniya a duniya, duk wanda ya bayyana nan gaba da ijtihadinsa ya ce shi ma yanzu yana da ɗariƙa sabuwa ba Tijaniya ba, to sunan shi Dujal. Duk ɗariƙu sun ƙare. Kuma
حمدا يفوق يعلو ويفضل حمد الحامدين، وأفضل الصلوات والتسليمات على من جاء بالهدى والحق المبين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الطاهر الأمين، وآله وصحبه ومن والاه بإحسان وابتدى به إلى يوم الدين، وبعد. Kamar da nace da ‘yan uwa yau, kafin mu shiga karatu, a zo da wannan littafi mai suna Iza Kana al-Anbiya Awaman Faman Humul Khawas. Dalilin ‘yan kusakuran da ba lokacin ɗabi, saboda ba na gari aka yi ɗab'in, ban samu muraji'arsa ta ƙarshe ba. To shine na ce a zo da shi in fafaɗi guraren da za a gyaggyata mu gyara. Kamar da na faɗa cewa ban rubuta shi da niyyar in sa shi a lasifika ana ɗauka ina karantawa ba, ba don bai cancanta ba. A'a, abin duk da yake ciki alkhairi ne, gyara ne, gaskiya ne, illa saboda ƙoƙarin tattaro hankula waɗanda suke mummunan fahimta a fahimtar da su in bisa rashin sani ne, wanda suka yi fassara su fahimta, wanda kuma za a iya juya musu zancen a kaucewa wannan. Na ga gwamma in bar mai ƙaiƙayi ya sosa shi da hannunsa, an ce shi ya san inda ƙaiƙayin yake. Alai Kabiru ne. To, masha Allah, alhamdulillah, menene nan? Wane mutum? Ai, Alai Kabiru ya motsa mana wannan asusun namu, dan ban yi maganar ba ma. Alai Kabiru, bawan Allah ne sai da kayan miya a bakin hanya. Shi ne ya aiko da 100,000 gudunmawar rufi. Wannan ula'ikan lazina hadallahu wa bi hudahum iktadi, galiban sai masu kamfani irin wannan gudunmawar mai nauyi. To dai kayan miya yake sayarwa a bakin hanya, kuma abun ginin dama yana cikin na gaba-gaba, wanda yayi ya kuma yi, yayi ya kuma yi, akai akai. Allah ya ninka lada, ya saka masa da alkhairi. Na'am? Ne? To, ai, kuna da gaskiya. Saka jama'a, Allah ya masa saka da alkhairi da dukkan ƴan uwa da wanda suka taimaka da wanda suke da niyyar su taimaka, Allah ya ba da iko. Da wanda ba ikon kuma Sai zuciyar taimako Allah ya ba da ikon yin, masu kuma ikon babu zuciyar Allah ya ba da zuciyar saboda ma'aiki. Amin, amin. To a ji da kyau, zan faɗi waɗannan kusakurai da za a gyatta, ‘yan kusakurai da suke cikin littafi. Ina kuma sharhin da jan hankali. Abin da ya sa ban sa shi ba saboda rubutun littafin nan duk da gyara ne, Allah shi ne shaida. In ba dan da ya zama dole ba gyaran, na bar wa Allah shi ya santa inda zai yi wannan gyara. Saboda kullum ana cewa in za ka gyara munkari, to kar ya jawo ɓarnar da tafi shi. Yana daga cikin sharaɗi. In an duba iya sunna, shi Usmanu ya yi bayani. Biyalarta baka gusar da bid'a a lokacin da gusar da ita zai jawo bid'a da ta fita. To wannan nake kalla, nake kaucewa irin waɗannan abubba. Kuma za a gani da rikoda ta, duk sanda aka ga wani rikoda an san da wani abu a cikin ta. Abin da yasa na zo da ita, ina ga ko sai mun gama gyaran ko kafin gyaran, in sa muku ku ji kaɗan daga irin abubuwan da suka taru a hannuna, dan na nan da su iri-iri, launi-launi, daga irin miyagun maganganu da sunan koyarwa da wasu wanda ake da sunan haƙiƙa, cewa haƙiƙa ce. Wanda abin da na haɗa shi da wannan, akwai wani ɗan wanda a da masoyi ne, Allahu alam, kar in masa hukunci, wataƙila ma har yanzu. A gwarar da ya mun waya, ya daɗe bai kira ni ba tun fara fitintinin nan ya fita harkata. Turan nan sai na ga wayarsa, zai ce shi abin da ya sa ya kira ni saboda yana jin karatuttuka suna fitowa da taɓa ɗariƙar Tijjaniya. Kuma a al'ada ta nakan sa bayani dan na arkoda, amma galiban irin wannan in zan yi ba na sawa. To duk da na tambaye shi a lokacin ya faɗan abu ɗaya da na faɗa ban ba da shahidi ba, bai gayan ba. Ni da iya wanda na kawo na san in a littafi na ce na faɗi gun, in ƙasar ne kuma na sa. Wataƙila wanda yake ganin a kwanan nan ina ta maganar ban sa ƙasar ɗin ba, ba zai wuce na mai ɗaga sandarsa a Gwammaja ya ce ta fi Shehu Abdulkadir ba. Shi wannan tuntunin mun sa ƙasar yana hannun mutane. Sadda ne mai raddin sai da na danna ƙasar ɗin, da aka ba buƙatar maimaita wannan irin cin zarafi. Ba mu aka yi ba, ba ƙadira aka yi, musulunci aka wulaƙanta. In dai bijimin da yawa musulunci kamar shi Abdulkadir hidima irin wadda yi, da musulmi da kafiri yadda ya yi, sanda ta fi shi, to me amfanin musulunci? Kuma me amfanin wali? Ba wani wali mai daraja. Sadda ka ɗaga sandar ka kace ta fi waliwa ne, duk wali ya san zama aikin banza, da wanda kake da wanda ba ka yi. To wannan da na datsu ƙari ne kan wancan, wadda idan shi wanda ya min waya ya samu wannan ƙasar ɗin, ina son ya tsaya ya fahimci muryar wanda ya karatun, ya binciki daga zawuyar da ya fito. Don da yawa in an yi irin wannan, wasu zai sukan ce wanda ya magana ba a san waye ba, kai an san ka. Ni kuma abin da nake cewa, ba muhimmi a san mai magana ko ba a san shi ba, muhimmi a hana ɓarna yaɗuwa. Ko an san shi ko ba a san shi ba, yayi ƙasar a lasifika yi aka ɗauka ake yaɗawa. Ma'anar wannan saƙo ne wanda muddin ba a taka mai birki ba zama tabbataccen saƙo. Kuma inda gaske ne mai cewa masu magana ba a san su ba, da gaske baya tare da maganar, ya kamata shi ya ɗau nauyin a cikin gida ya gyara abin. Kuma gyara ne irin wannan da ba zai wuce ya fito kowa ya san shi. Tunda shi da yayi yanzu a gashi ƙasar ne aka kawo mu nan da najirin kalmomin da yake kan Shehu Abdulkadir, wanda har yau har gobe ni ina nan akan ina maimaita, kuma duk mai adalci yana faɗar wannan ya kuma san haka.
Ba a taɓa kiyaye kalmar cin zarafi a bakina kan wani wali ba, babu ita. Amma yanzu bari in danna wannan, wanda kuma ina da irinsu da yawa, wanda shi Shehu Abdulkadir kalmomin nan da ake masa ta dubu ka ɗau ɗaya ka yi, za a iya kiranta zagi, kuma zagin na haƙiƙa ba na ɗangwalolo. A fahimce ni? Kalmar da na yi ake cewa zagi, ƙaddara zagin cin na son a gwada ta da wadda yanzu zan danna. Abin da yasa na haɗa su da wannan gyara da za mu a duba abin da ke cikin littafin nan, duk abin da ke ciki, ko wanda na faɗi littafin da na ciro shi, ko waƙi inda yake faruwa kowa ya san shi, ko nassi daga shari'a da take gyara wannan kuskure. Amma saboda tunanin kar wasu su yi amfani da karatun ya zama an yi abin da ake cewa gyaran ganga auzuna, ya sa littafin nan yake ba za mu sa shi a makaranta mu karanta ba. Allah kalli uba bai fi uba ba. Ya kamata masu jin sauƙin keta iyayen wasu su dinga aunawa da in aka keta nasu. A ji da kyau, ba hujja ba ne cewa a littattafanka wannan abu yanzu, wannan ba hujja ba ne, kamar da ba uzuri ba ne, ba hujja ba ne cewa wannan abu ne wanda kai a ɗariƙarka haka yake. In dai zai zama cin mutuncin wani ne a wani ɓangare, ya kamata a kiyaye shi. To ina ganin kafin mu gyaran, saboda lokaci, a danna maganganun ku ji su kana, sai mu gyaran, sai mu ɗora da karatu. Allah ya mana magani.
Kalan sai Abdulkadir Jilani ya faɗo ko wata babbar magana. Sai Shehu Aliyu Al-Harazimi radiyallahu anhu sai ya gani Sadiq al-Akbar, sai ya ga wannan magana, sai ya zo gaban Shehu Tijjani. Ya ce ga wata magana Shehu Abdulkadir ya faɗa, ya ce muridinsa wanda ya karɓi ɗariƙa yanzu yanzu bai tarbiyatul azkar ba, yana daidai da kuɗi guda 1000. Ya Shehu Tijjani ce haka ne. Sai ce a ina samu wannan? Sai ce manzala ne masa lamini. Shi ya dubi girman kuɗi ne da duniyar da yake ba kauya ce ba ta iya ɗaukan kuɗi sai guda ɗaya. Dole su ya gama zamanin sa wani yanzu. Sai da ba faida a wancan lokacin. Abin da yake faruwa zamanin wancan lokacin jaki ne, wannan lokacin kuma tirela ce. Za a ɗora masa buhu ɗaya na tare shi. Haka ne?
Haka ne.
Tirela ya taɓa 600 ta ruga da gudun kaga ta tafi a hankali ne daga Nijar ne. Ta kai wata san ta ɗauko mata sauƙi, wata san ta sassa. Yanzu ku dubar da yawa a cikin mu ba a san duniyar ba ta iya ɗauka saboda zamanin faida. Sai Shehu Tijjani, sai Shehu Ali Harazimi ya ce, to idan Shehu Abdulkadir zai faɗi haka, sai kuma me za ka ci a kan almajiranka? Sai ce ni kuma almajirina wanda ya karɓi ɗariƙa yanzu yanzu bai yi tarbiyyatul azkar ba, daidai yake da irin sisi da Abdulkadir ɗin guda 1000. Mu gane wa ya Shehu Abdulkadir tukunna kafin mu gano wannan matsayin. Wata rana Sidi Abdulkadir ya shiga ɗaki, ya yi tafi, ya tafi, ya tafi a cikin hadara ta Ubangiji, sai ya sadu da manzon Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, nan inda nake akwai wani a gurin? Sai ya ce sai Muhammadu al-Arabi Khatimi da ya wuce wannan wajen. Sai ya koma ɗaki, ya tafi, ya tafi, ya tafi a hadara, sai ya sadu da manzon Allah. Sai ya ce ya Rasulullahi, akwai wani a nan inda nake? Ce sai Muhammadu al-Arabi da ya wuce wannan wajen. Sai ya ƙara, ya tafi, ya tafi, ya ce manzo ya ce ya Rasulullahi, akwai wani a nan inda nake? Ce a nan Muhammadu al-Arabi ya tsaya. Sai ya koma ɗaki, ya buga, ya buga, ya tafi. Ya ce ya Rasulullahi, akwai wani a nan inda nake? Sai ya ce sai kutabul makatumi da ya wuce wannan wajen. Sai ya koma, ya buga, ya buga, ya tafi.
Sai ya Rasulullah, akwai wani anan? Sai ce sai kutubul makatuni da ya wuce wannan wajen. Sai ya tafi, ya ce ya Rasulullah, akwai wani anan? Sai ce sai kutubul makatuni da ya ce ya Rasulullah, yaushe za a da sifar ba? Yace ba a riskansa, ba a ganin inda yake. To wannan matsayi na Sidi Abdulkadir aka ce ran da ka karɓi ɗariƙa irin sa kai matsayin da
Alhamdulillah.
Yaya wanda ya tarbiyyatar azkaru, yaya muqaddami, ya wasili, yaya fito mu je dai. Wai ya wayannan suke su kuma? Sai manzo Allah ya ce ka kiyaye zuwan faida. Sai ya ce masa ya Rasulullahi, ne zuwa da faidan nan kamar lamuni ya fito a ɗariƙa ta, da in ya zo da wata ɗariƙa ta mutuwa za ta yi. Sai manzo Allah ya ce na maka lamuni. Yanzu tambaya da zan yi, ɗari ko nawa ne? 313. Amma saboda Allah, to ban je ƙara zaune magana ba, kowa san amsanta wacce ake. Wai akwai sauran a suna nan, amma ana jin su me ya rufe su? Sahibul faidatu. Waye shi? Waye shi? Kawai shi ne babban magana da za a faɗa, amma ganin sanin sa waye kan shi wanda gari ya ce maka ya san Shehu Ibrahim, a suna da magana shi kawai. To misali, su waye suka launa da shi? Suna ba mu shaida yaro.
To, yanzu a kula, littafi na rubuta, littafin nan duk wanda ya duba shi, inda ne adalci ne, ya san cewa da yare ne na ilimi, ba cin zarafi a buɗe cikinsa, duk gyara ne. Amma don gudun kar ya zama agon karanta a ƙwarzani zuciyar wani, ko wani ya ga ana tallata wani sirri nasa, na ce ba za mu fassara shi ba. Abalta wannan abin da yake cikin nan da wanda yanzu Allah su fita ake faɗa, jama'a na kabbara. Da farko ya ce shi Abdulkadir ya ce a yanzu kana shiga ɗariƙarsa take daidai kake da kuɗi 1000. To ina faɗa masa, kowane ɗa ne ya faɗi wannan magana yau shi Abdulkadir ƙarya. Kuma mu ƙadirawa a irin rainon da shi Abdulkadir ya mana, da zai faɗi wannan maganar sai mu bashi, don mun san rainin hankali ce da dauɗarka da ƙazantarka. Yanzu daga cewa ni ba ƙadiri ne ka bi kuɗi 1000, kai ɗin banza. Da shi Abdulkadir zai sa irin wannan a ɗariƙarsa, iri na ba zai yi ta ba. In ya isa, ko shi ko wanda ya gaya mar, su faɗa mana littafin Ƙadiriya inda wannan katubar take, mu za mu daka littafin da wanda ya rubuta. Tara jama'a aikin banza ne in baka tara su da ikhlasi ba, in baka tara su bisa gaskiya ba. Shi jama'a ta ruɗa da ƙarshe na ƙyalƙyala dariya, wai yana ƙadiriyar ba'ar mabiya. A yau ina ɗariƙo ya ƙalƙali ba sai na ƙarasa ba. Wata kifin rijiya ne in ma wannan shafin za a buɗe. Shi bai san duniya ne take ciki ba, shi za a yi wa wannan dariyar sani ne ba. Afirka mutum nawa ne a cikinta gaba ɗaya? Ko a Afirka ba sofanan Ƙadiriya, in ka shiga duniya ɓata za ka yi. Duk a yaye ku a kai ku aka zuba ku a nugun ɓata za ku. Allah wallahi gari ɗaya na Shehu Abdulkadir duk haɗe ku zai. Na ɗaya kenan. Ko kaɗi ko kaso da sunan ɗariƙa duk reshe ce daga Ƙadiriya. Kowace buwaya ta shi ya haife ta. Kuma na faɗi wanda mai musu kan wannan zo mu zauna. Duk buwayar da kai Kai ne baka sani ba, ko ma littafan shehunanka ka duba. Gashi a nan ai na ba da wannan samfuran, na kuma faɗa dan tun ne daga kunzum. Ga wannan jumla wadda na faɗa, wadda Sheikh Ahmad bin al-Ayyashi wato suka yi rabi, shi ya kawo ta cikin Kashful Hijab. An manta laƙa ma a Sheikh Tijjani min al-Ashab. Da ta duba shafi na 65 cikin Idza Kana al-Anbiya wa Awam, yana cewa Shehu Tijjani ya ce an ka shiga Tijjaniya a yanzu, ya ce da Shehu Al-Harazimi, ba kai wurdi ba, ba kai tarbiyatul azkar ba, kai kawai mujarradin ka shiga take a yanzu, ya ce daidai kake da Abdulkadir 1000. In Shehu Tijjani ce ya faɗa wa Shehu Al-Harazimi, ka shiga kawai take yanzu ka ce ni ba Tijjani ne, to abinda za a fara maka da shi makamin Shehu Abdulkadir 1000. Shi kuma ga Shehu suka yi rajo abinda ya kawo shafi na 65, a duba na kawo marja'in maganar a cikin Kashful Hijab. Ya ce yana bara sirrin sura wadda take jami'a li kullil kamalati, saboda girman sirrin ramzi ya mai a sakandami bai ambata shi ba. Ga sakandamin kuma an duba littafin asalin za a ga kwabo da kwabo aka yake. Shehu Ahmad Tijjani a amsar da ya bashi ya ce, amma ani suratu wannan sirri da kake nema aljami'atul likamalati kulliha wa tudawimuha 11,000 marra kulla yawmin aw kulla lailatin muqtaliyan wahdaka waqta dhikriha faqat wa bad'uha an taqra al-fatiha marratan wa salat al-fatiha lima ughliqa marratan wa tudi thawabaha li ahli an-nawba. Kai hadiyar ladan wannan da ahlun nauba, yadda ake samun sirrin da kake nema fi zalika al-yawm min al-awliya al-ahya'i. To sannan bayan nan ta qumu wa taqifu mustaqbilan, ka tashi ka dubi al-qibla, ka kalli al-qibla wa tunadi ha dustur ya ahlan nauba jabhati tahta alikum. Ba shi Abdul Qadir ba, shi Allah ya kuma da yake cewa shi aka gaya wannan magana, gashi a littafi kuma abin da yake rubuce, kuma wannan cim na ɗauko daga kunzum. Aka ce ya dubi gabas ya yi nuduha ya kira ahlun nauba, ga yadda zai kira su: jabhati tahta alikum. Wannan kundu kuke shine abu mafi tsada a ɗan adam, fuska. Ga ta ƙasan tafinku ku taka. Shehu Tijjani ce da Shehu Al-Harazimi, ga yadda za ka kira su kai musu magiya su ahlun nauba ɗin. Ha bayan kayi nadaha kayi magiya, sun mata ƙar'ul fatihata marratan wa tuhdi sawabaha, sai kuma ka ƙyale ahlun nauba ƙananan ofis ne, ka tafi zuwa ga babban ofisa. Shi kuma babban ofisa za ka masa magiya ta fuskar karanta masa fatiha da hadiyar sawabinta zuwa ga babban ofisansu shine Sheikhu Abdulkadir. Haka yake rubuce. Sannan ka yi hadiyar ta ga Shehu Ahmad Rifa'i, sannan ka gama sauran auliya ga'ibai da hadirai, sannan ka yi hadiyar a mataki na biyu kuma ka yi hadiyar ta ga ma'aikin Allah. Summa tas'alul madada, sannan ka nemi madadi. Wannan yana cikin Kashful Hijab. Amma gashi nan kun ji da kunnen ku yana cewa kuma shi Shehu Abdul Abbasi shi ya ce da Shehu Al-Harazimi, a yanzu ka ce ni Batijjani ne, kana da makamin Abdulkadir 1000. To dan Allah, dan Allah, dan annabin Allah, an mun adalci a ce yin shuru ga irin waɗannan shine girmama Shehu Tijjani. Yanzu ni sanda ake faɗa mun wannan baka tausaya mun ba. Ƙuduwa ta ta ƙarshe aka ce fasikin da ya shiga Tijjaniya yau yana daidai da kamar su 1000. Kuma wannan magana a kunne na.
Kuma kana baccin ka kai zama lafiya ma in shuru. In ne magana kana ganin na musa ɗariƙarka. To, wannan saba misali ne. Abu na biyu kenan. Na farko mu dai muna faɗa cewa Shehu Abdulkadir ya ce ka shiga Kadiriya yau daidai kake da mutum 1000 ko ɗibi 1000. Wannan ƙarya ne gare shi. A faɗan a littafin da ta zo, zan wa littafin raddi, zan masa raddi na yankan shakku. Allah ya tsare shi. Cewa kuma Shehu Tijjani ya ce zamanin wancan na su Shehu Abdulkadir jaki ne. To kaga waɗanda suke ciki jakuna ne ke. Zamani ne jaki, yanzu nasa tirela ne. Ba sa iya zamanin ba ya ɗaukan sama da kuɗi ɗaya. Yau kwa su kana shiga ma ba kuɗi kafi ba, irin Abdulkadir 1000 kafi. Ku ƙabalta wannan da kalmar cewa ana jihadi tun kafin haihuwa. Da wannan kalmar wadda irin ta wannan tana nan ban san adadinta ba. Su mai ɗaga sanda tafi Abdulkadir ɗin. Raba wannan kalmar 1000 kafin faɗi ɗaya yaya ƙasar za ta koma. Wannan shine abin da yara suke cewa taɓa rigarka in ka isa. Hatta ba waƙi'a ta tarihi kawai cikinta babu magana fifiko, ba magana tuzarta, ba wata magana. Kawai aikin nan da nake kuke ganin za ku hana na ya gaje shi tun ba ɗariƙar taku, shi ke na faɗanta. Ina da izinin yin sa ba sai ya ba yanzu na fara ba. Inda wanda za ku hana baƙin da suka fara ɗazu ba ku iya hana su ba, ni ya za ku hana ni, iyaka fa kenan zance. Wanda ni kuma gashi a nan ana faɗa wanda ya shiga Tijjaniya daidai yake da Abdulkadir 1000. Kuma aka matsa gaba aka ce Shehu Abdul Abbas ya ce zamanin Shehu Abdulkadir jaki ne. Ya kuma ƙara matsa gaba ya ce wannan kar mu tawaye matsayin kanmu, makamin wanda ya shiga yau ne ba irin namu ba, in ji shi mai magana. Makamin Shehu Abdulkadir 1000 ya ce na wanda ya shiga yanzu ne, banda wanda ya yi tarbiyatul azkari, yaya muƙaddami, yaya wasili, ya ce yaya kuma zuwa ƙarshe sauran makaman wato da suke ratar wanda ya shiga yanzu ne. To kaga wanda ya tarbiyatul azkari sai dai ka haɗa shi da Allah, da Allah daidai yake da Allah. Muƙaddami kuwa Allah ma baransa ne, wasili kuma ba a san da me za a gaba haɗa shi ba. Dan da dai a nan ɗin na kawo daga irin maganganun da na rantse da Allah ba na Shehu Tijjani ba ne, da na sani da Allah bai yarda da shi ba, da bai zama wali ba, da bai zama yana da kima sisin kwabo ba. An ce a cikin nan na kawo gun da aka faɗi cewa Shehu Abul Abbas wal iyazu billah ya ce kana shiga ɗariƙatar ya lamunce ma muƙamin annabi 70. Aka ce lada ko daraja, ya ce duka biyun, saboda darajar salatul fati ya ce saboda ni. Wallahi ƙarya ce. Da Shehu Tijjani zai faɗi wannan, wallahi ƙuda a kan kashi ya fi shi mun Allah. Kuma ni da nake faɗa wannan ni ne masoyinsa, ba mai liƙa mai wannan ƙazantar ba. Uwa uba da ta zo gaba, mimun dalin ra'un ba'un mimun lamun zayun dalun, shine an daka wa annabi tsami, yasa ka wuce gaban Shehu Tijjani kai sallah? Ya koma ba Shehu Tijjani ya wuce masa sallah, aka kuma daka mai tsawa ya shiga Tijjani. Kai ka san wannan magana da ɗaya daga cikin shehunan nan ya kawo, ba ni na kawo ta ba, a shehunan aka samu wani mai adalci ya rubuta cewa lallai a littafan Tijjaniya akwai abubuwan da Kiristan Faransa su suka siyi wasu almajiran Shehu Tijjani aka sa masa su a ɗari ƙasa. Na kuma faɗi littafin da shehin daga cikin wannan Tijjaniya wanda ya rubuta, kuma a nan na kawo mu. Ta akwai maganganu waɗanda Kiristan Faransa a isti'imarin da suka wa Magarib suka siyi wasu daga cikin muridansa, suka ba su kuɗi suka shiga mai da waɗannan abubuwa cikin ɗariƙarsa. Kai ka san in banda Kirista ba wanda zai wannan kalma kan waliyan al'umma, kan annabawan Allah.
Ce ka shiga ɗariƙa daga mujarradin ni almajirin wane ne ka zama daidai da annabi 70. Allah wasa ne. To wannan faɗin magana da yake yana magana akan zamanin da suke cewa shi fa wancan zamanin shi ma ƙasƙantaccen zamani ne, dan ya matsa ya ce annabi kuma ga annabi ya zama abin wasa yadda ka san magana jari da akuturu. Annabi ya ce, annabi ya ce, wai annabi ya ce ka kiyaye zuwan faira. Bayan fa duk wannan maganar da ake, wancan wato wasa ne, wancan wasa ne cewa shi Abdulkadir dubu wannan a wani zamani ne, ka kiyaye idan faira ta zo. Wayan ji annabi yake faɗa, sai ce me faira? Ya ce wani alheri ne da nazo a ƙarshe zai faɗa nan cewa annabi da kansa ya ce da Shehu Tijjani, saboda ya tarar wai wata ran ya zo Shehu Tijjani suna hira da abokan da sahabbansa, sai annabi ya zo zai faɗa a nan, sai ya ji suna ƙasa ƙasa, sai ce yau kuma ya naji kuna ƙasa ƙasa da murya? Sai ce ya Rasulallah, magana muke a kanka da kai da Allah. Sai Shehu Tijjani sai ma ake ci to sai ku ƙasa da murya. Sai annabi, sai Shehu Tijjani ce to ai ka san akwai shari'a. Sai ce haka ne, ka san ita kuma in ji ma'aiki ya ce ka san wannan yar ƙauye ce, yar ƙauye ce wannan. Aka annabi yake da Shehu a madadi. Alƙur'ani ƙauyanci ne, hadisan annabi ƙauyanci ne, wai annabi ya gaya Shehu Tijjani kuma ana kabbara, kuma da za ku ce ba a san su ba masu yin wannan magana, su waye suka sa ake ce da shi Ibrahim Allah an rasa ne tararsu? Ka ce ba a san su ba, barna ta na nema ta mamaye ƙasa, sai dai nan gaba masu tauhidi su hijira su ban muku ita. Halin yanayin da ake neman kamowa kenan. Dan wallahi wannan abin yadda ya ɗauko ke tafiya a haka, wallahi da malamai su ji tsoron Allah. Abu tun ana ganin kamar rainin hauka ne mai hankali ba zai ba. Yau ga yi an waye gari ko ina akwai shi, yana nema zama gobarar daji. Waƙe-waƙe tun ana sukan su har an yi shiru, har suna nema su bi jiki, har masu da'awar su kwanaki a Gwammaja aka yi yaƙi da su. Ba ta kaji na ƙarshe. Wannan gwamnati ta tsina sau miliyan 1000 da wannan akidar da suke magana kanta. Gwamnatin Boko Haram da wannan akidar da ake magana kanta. Inda abin da ya wajaba da al'umma da gwamnati su tashi a kau da shi, wannan magana ta farmaki kan allantakar Ubangiji. Allah ya faɗa duk wani laifi baya da ita yake. Ku dinga cewa aka ake mun waya in na yi ai kai in kai magana an san ka, su waɗancan ba san su, ga ɓarnar su muna gani tana bayyana. Yanzu ne wannan magana su suka yaye waɗancan masu cewa Ibrahim Allah ne, su suka yaye. Yau ga kasa ɗin ana sawa a wayoyi, yana cewa kana cewa ni ba Tijjani ne, to take a lokacin daidai kake da Shehu Abdulkadir dubu. To kaga magana Allah ma ita kanta Allah ta wasa ce. To ga ƙarshen zancen wanda yake faɗan maganar annabi ya zo ya tarar an yi ƙasa da murya, ya ce lallai ku yi shiru, ku yi ƙasa ɗin, saboda kuna ɗagawa yanzu sai su kama ku. Kun san wannan shari'ar ƴar ƙauye ce, ƴar ƙauye ce. Wai annabi kuma yake faɗan wannan magana. Annabi ya ce man kazab alai muta'ammidan, yau kuma abu ya kai ga wannan. Kuma abin sha'awar, abin tsoron in yayye sai ku an ce shehu shehu, shirkar da ko Fir'auna bai irin ta ba.
Yau Tijjanin nan radiyallahu ta'ala shi ne lamuni wa sahabban wa almajiransa. Idan ana hira da daddare manzon Allah yana bayyana karara su gaishe. Na ba mamaki wannan. An gane ko? Sai wata ran manzon Allah sai zo samu ana magana haka kasa kasa. Ya yau kuke magana kasa kasa?
Sai ya ce yau Tijjani ya Rasulullahi, ina ba su labarin Allah ne da kai. Ya ce to shine kuke kasa kasa. Ya Rasulullahi, shari'a. Ya ce ya shari'a ba ta san wannan ba. Da kun yi magana sai a ce kun fara maganan ku a kama ku. Saboda wacce shari'an yar ƙauye ce. Eh, wacce shari'an yar ƙauye ce. Ba ta san wannan ba. Sai ya ce to ka kiyaye zuwan faida. Sai Tijjani ta Rasulullah, ne faida kuma? Ya ce wani dandazon alkhairi ne wanda Allah ya ajiye al'umma ta ƙarshen zamani. Ya ce a hannun wa? Ya ce li rajulun haqiqatuhu laysa yudruku fi dunya wala fil akhirah. Ga wani mutum sanin hakikarsa a lahira ma ba yiwa. Yau tubulan sara'ir, yau tubulan sara'ir, amma a ce ba za a gane shi ba, to ana ne ko za a gane shi? Yi buntun buntun duk wajen sani su Ibrahim ƙarya kake. Wallahi ba a gane shi, tunda manzo Allah ya faɗa. To kafin mu je nan bari mu koma wajen falalan almajiran Shehu Tijjani.
To, yanzu kuna ganin sirri bai fito ba na musibar nan da ta mamaye muka rasa yadda za mu da ita. Wannan izalar da Allah ya kawo, ni sai yanzu nake fahimtar ashe dama Allah bai abu ba dalili. Ashe izalan nan da Allah ya sallato ta ta zama alaƙaƙai, Ubangiji ne tunzura. Nan kalmomin na rantse da girman Allah da nabi wannan hanyar gwamma in zama rikakken ɗan izala. In dinga girbawa annabi ƙarairai irin wannan, a ce annabi ya ce shari'ar musulunci ƙauyanci ce. Na rantse da Allah gwamma in shiga izala da in wannan hanyar. Kuma duk mai zaton zan ji tsoronsa kan wannan ya gaya uwatar ta sake haifar wani. To don haka muna nan kan ƙadamin ruwan tsuntsun da ya ja ruwa iya kansa za mu tsaya. Shehu Tijjani mun tabbata bai da hannu a wannan abubuwa, musamman anan na faɗi shafi da yake tabbatar da cewa Faransawa su suka shigar da al'amuran nan cikin ɗariƙarsa, sai dai abin takaicin ta kan muridansa ba ta kan wasu ba, a inda musibar ta game kenan. Kuma mai rubutu ya ce awailu talamizati na farkon, kuma abin takaicin bai ayyana suwaye ba, sai dai in kana kallon maganganun za ka gane suwaye, daga irin maganganun za ka gane suwaye. Saboda haka ni na imanin da Shehu Tijjani ba na Allah ba ne, Allah ba zai ba shi haske ba. To amma kuma tabbas da maganganun nan nasa ne da bai zama na Allah ba, kuma da zai tabbata ya faɗe su ya karsa zamu, ba da ɗarba ba da tsoron wani ba, kai tsaye za mu buɗe marubuta da zai tabbata nasa ne. Dan addinin nan babu a yinsa don wani, kuma ba wanda ya isa wani abu sai Allah. Da muke cewa ba nasa bane dan muna da yakinin ba nasa bane kuma girmama shi muke, da muke cewa ba nasa bane masu liƙa masa su ne maƙiyansa, ko da wani suna suka bayyana. Sai dai abu ɗaya ba zan iya lamuntarsa ba. Idan magana ta ci gaba da neman zarga wa Shehu Abdulkadir wannan ƙazantar da tunzur mabiya kan mai da shi mushe a bola, fi sabilillahi za mu tsawaye giya, za mu fara ɗauko maganganun da za su hana bacci. Billahi allazi la ilaha illa uba bai fi uba ba. Mu tafi kan gyara. Shafi na 11. An duba sadara ta ilam za a ga an ce humul lazina ya annal amata humul lazina ya taqidunaha, to ya taqidunahu ne.
Ya taqidunahu. Sai a tafi sadara ta ƙasan wannan ta wato ilam ɗin ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Farko za a ga yakunu ash-shar'u lil muha. An ga gun shafin dai na 11 ɗin, sadara ta biyu, ta uku, ƙasan wannan, yakunu shar'u lil muha, to sai a ce al muha ba lil muha ba. Sai a tafi shafi na 12. A can fasa idza qila anni shay'an, ta ɗara ƙarshe a shafi na 12, za a ga an ce hazihi qa'atun ismuha, to a sa alif da lam, hadhihi qa'idatu da dal alqa'idatu. Can a gaba gaban shari'a za a ga an ce hadhihi qa'ida da alhamza, a mai da shi da aini. A koma shafi na 113, a na 13 afwan, shafi na 13, sadara ta biyu ta hudun ƙarshe, aljami'u lidurar ulumi, to iftisari ne, limabtaraka ne min durar ulumi, haka sunan littafin yake, aljami'u limabtaraka min durar ulum. Duk inda aka ga an sa aljami'u lidurar ulumi to ikhtisari ne, yadda sunan yake aljami'u limabtaraka min durar ulum. Sai a tafi shaɗarar ƙarshe a ce shafin ƙala ilam, ƙala a alamun nan ƙala ilam ne ba a alamu ba ne. Shafi na 13 shaɗarar ƙarshe, ƙala a alamun nan ƙala ilam ne. An gyara? Mu tafi na shafi na 16, shaɗarar farko za a ga an sa maƙasa annubuwa, maƙasa to maƙamai ne, a mai da ita mimun a sa ɗugu ƙasa ya ara, maƙamayin nubuwa. A tafi na 25, shafi na 25, a ga ƙwadan ila ƙauli sallallahu alaihi sallama a wajen tsakiye-tsakiye can, fayushaffi'u fayashfa'u ne, fayashfa'u fayashfa'u ba fayushaffi'u ba, fayashfa'u. Duk wannan cin zarafin da wasu suke mana magana ce guda ɗaya, su ba su shiga ɗariƙa don Allah ba, sun shige ta don siyasa. Babban hujjar su kawai muna da yawa, shi yasa suke ganin komai za su yi ba da aka iya. Kullum kalmar kenan, muna da yawa. To Allah ara mana lokaci. Wataran wannan yawan za ka yi nadama tar, ko ka gyara ko a wayi gari kowa ya fi ka yawa. Wallahi wallahi ko a gyara wannan abubuwan ko wannan yawan wataran Allah sai an shafa babu shi. Hujjar kenan ta farko ta ƙarshe, muna da yawa. Haka kuma da Allah abun wasa irin wannan, ku keta manzon Allah, ku keta Allah, ku da'awar Allah taka, ku abin duk da gwada saboda kuna da yawa. To a je zuwa Allah kai mana magani. 26 na atiba da zalika, inda aka sa ja'alu kalami a sa li ja'ali kalami, shafi na 30. Faƙara da take cewa ƙultu saɗarar ƙasa samanin wasalasina, a gyatta ta koma tis'an wasalasina, saboda akwai manƙaba guda ɗaya da ba a rubuta ba, na shigar da ita daga baya, da aka tis'an wasalasina zai koma. An gyara? Mu tafi 32. Sadarar farko a tasi'atu ashar ɗin nan, waya amaluhu ɗin nan, a gyatta ya zama wayu allimuhu, wayu allimuhu. An gyatta?
Sai kasanta arrabi'atu wal 20 ta 24, arrabi'atu wal 20. To a nan sai a shigar da as-sabi'atu wal 20, as-sabi'atu wal 20 baina qausaini, sai a ce wa uhyil mauta, wa uhyi al mauta. As-sabi'atu wal 20 za a ƙara. To kun ga sabi'atu ta 27 ta zama 28, 28 ta zama 29, haka za ta koma zuwa ƙarshe ta 38 sai ta zama 39. Amma sai a gyaran hankali ka a jagwalgwala littafin. Sai shafi na 36, a buɗe 36, za a ga a sadarar an ya kuna siddiƙu can ta biyun ƙarshe Ababakarin, an ya kuna siddiƙu, to Ababakarin ɗin nan Abubakarin ne, rufu'a ne, wazan nuraini wazun nuraini ne. Sai shafi na 40, sadarar ƙarshe a shafin, yulzumuhu nan yulzumuhu, dabɗinsa yulzimuhu, kisra ce, yulzimuhu. Shafi na 41, faƙarar ƙarshe, idan nahnu fatana abwaban, ba wannan faɗuwar, abwabat tashadduki ne, ba faɗuwa. Idan nahnu fatana abwaba, shafi na 41, faƙarar ƙarshe, faƙarar ƙarshe, paragraph na ƙarshe. Sai shafi na 42, walaisa, wato faƙara ta biyu, wa qad zakara rajulu, to sadara ƙasa, walaysa al-imamu aliyun faqat, walaysa al-imamu aliyan ni, aliyan da alif. Sai a tafi a cikin faƙarar dai ta biyun ƙarshe a cikin wannan faƙarar, illa nuttahamun nan, ala nuttahamun, ala nuttahamu, ala nuttahamu. Daga nan sai ka tafi shafi na 45, mu tafi na 45 a fakara ta biyu, sadara ta uku a ciki, zakar al-isnada nafsar rijali, bi nafsir rijali ne, bi nafsir rijali, bi nafsir rijali. An gyara sai a buɗa da 46, a buɗa shafi 46, fakara sadara ta biyu a shafin, as-sammani, as-sammanu ne, babu wannan ya'ara, as-sammanu. Sai a tafi cikin hamishin da yake shafin, akwai wani gu a kusan tsakiya, mazkurun fi, mazkuru fi, lidhalika kana huwa kama huwa ma'lumun mazkurun fi. To fi din ba a take da mazkur ba, jumla ce mai zaman kanta. Sai shafi na 47, shafi na 47, sadara ta biyu, an ya kuna
ƙareta su ja'ahum nas
ne a sa alif, ƙadiriyan, an ya kuna ƙadiriyan. Wannan jumlar jama'a, duk da na ci ba zan fassara shi ba littafin, amma da yake shi sun fassara shi a risalatul shajira. Wannan abin da ake ce gyaran fuska ne, ba aski ba. Wannan jumla da suka kawo suka faɗa a kaset, ba laifi yanzu na ɗan bincina ta dan tafi kaset ɗin ita ma, tunda an yi waccan a kaset, cewa Ibn Mashish ya fidda Shehu Aliyu Shazili daga Kadiriya, kuma da siga wadda take mai muni, cewa ya ce mai tafi kai wanka. Kun san dai aka ce mutum ya wanka kafiri ne zai shiga musulunci.
Ya je wanka ya dawo kuma cewa kuma yi, ya je dace kuma yi. A ƙarshe suka ce wai abin da yake nufi ya fita daga Ƙadiriya. To shine a nan na ce akwai abubuwa shida da muke neman amsarsu. Wannan magana da kuka ji a kasa sun faɗa. To na yi tambayoyi guda shida ga su, ba laifi idan na faɗe su, tunda dai kun ji wancan, to ba laifi, ba kowa ne zai karanta wannan ɗin ba. Tambaya ta ɗaya, duk littafan da suka yi maganar haɗuwar Abul Hasan Shazili da Sheikh Abdulsalam bin Mashish, iya wanda nake da su, ba wanda ya faɗi wannan sigar. A ji da kyau, cewa ya ce je kai wanka da, ya kuma cewa je kai wanka da. Ni na je hagun da aka yi wankan a Tazaruta, bayan na karanta na je gun, da jiniya aka kai ni da ɗan sanda da masu rakiya, kuma jikokin bin Mashish din sanda kaje za su kai ka wannan gun, za su ma tarihin yadda aka yi, kuma shi ne za ka gani a littafi. Shi wankan ƙwarai ba zai hau ba, dan matattakala ta kai 900 daga gun da aka yi wankan zuwa inda suka haɗu. Shi wankan yadda aka yi shi ma ba shi ya sa shi ba, da ya je ya tabbata haɗuwa ta zo, shi ya yi wanka a matsayin shirin a haɗu zai shiga fada. Wanka na shirin haɗuwa da manya, ba sa shi ba. Haka yake a littattafai, haka kuma yake in ka je gun za su mayar maka agobi. Wannan na aka ce je ka sake, je ka sake, je ka sake, da ƙarshe fahimci Ƙadiriya yake son ya bari. Ita ce daudar da ake da cewa ya mata wanka, ya mata wanka. Da ya tafi sai shi kuma ya gangaro tare shi a tsakiya. To haka waƙiya ta faru, ba ma shi yasa shi wankan ba, kuma babu wannan littafi da ya faɗi wannan magana. Kun ji abu na ɗaya. Abu na biyu, je kai wanka, je kai wanka, ya fahimci cewa Ƙadiriya ake nufi ya bari. To tambayar da na yi a nan shine, wannan magana ta zan baya babu zani. Ta za a fahimci Ƙadiriya ake nufin ya bari bayan lafazi cewa aka yi bil khuruji an jami'i ma huwa alaihi awwala? Shine lafazi. Ya umarce shi ya fita da dukkan abin da da yake kai a farko, duk jami'i duk. A nan nake cewa ya waje bai zama ya fara barin musulunci domin yana kan musulunci. Ya waje bai bar imani don ba isani ba imani, domin yana kan imani, sannan ya bar Ƙadiriya wadda ita ce isani. Tambayar da ne, ta ya muka aka gane Ƙadiriya zai bari? Ita ce dukkan abin da yake ciki, Ƙadiriya kawai yake, baya musulunci baya imani, da haka abin da yake kai gaba ɗaya Ƙadiriya ce kawai. Da haka umarnin da aka yi mai fita daga dukkan abin da yake kai ana nufin Ƙadiriya. Wannan tambayar na jiran amsarta. Abu na gaba, wato tambaya ta uku ce wannan, cewa fita daga musulunci da imani. A cewa je ka sake wanka, je ka sake wanka, aka gane yana nufin ya bar Ƙadiriya. Shi Abdulsalam bin Mashish ne ya faɗa mai ina nufin ka fita daga Ƙadiriya, ko shi bin Shazali shi ya ce a'a na fahimci yana nufin ba Ƙadiriya? Shi lafazin muna son mu san nawayi a cikin su dan mu mai raddin da ya dace da shi. Ba daidai muke da su ba, amma an suka taɓa shi Abdulkadir za mu iya taɓa su. Kun ji tambaya ta biyu, wacce ita ce ta uku. Cewa to in ma ya bar dai abin da yake kai, sai ya bar musulunci, sannan ya bar imani, sannan ɗariƙa. Tunda ba a togace ba, jami'i ma kana alai awwalan. Tambaya ta huɗu, abin da yake hannunmu na masadiru, shi Ibnu Mashish ma shi ya sa Shehu Shazali a Ƙadiriya. Mafi girman shahidi kan haka isnadinmu. Shehu Mujtaba duk ƙasar nan ta san shi, tun daga Mauritania har la akhir Tukururi, shi ya taho da isnadin nan, duniya ta dinga tarasa tana karɓa. Kuma nan ya sauka zamanin sarkin Kano Abdullahi Bayero gidan Shatima.
Ya raba isnadin nan gun shehunsa Shehu Ni'ima, gun shehunsa Shehu Mawal Ainabi, gun Fadili, gun Maminu, gun Akhyaru Ahl, gun Muhtarul Jihu, gun Muhammad al-Habib, gun Alil Wafa, gun Ahmad Zarruq, gun Alil Wafa, gun Yahya al-Kabir, gun Muhammad al-Sagir, gun Abul Abbas al-Mursi, gun Abul Hasan al-Shazili, Shazili gun Abdussalam ibn Mashish ya karɓa. Shi shehunan duka da Maroko da Mauritania da Mali hakan Shehu Dan Fodiyo dukkansu sun ijma'i kan cewa shi ibn Mashish ya sa Shazali a Qadiriyya. Shine abin da waliyai duka da malumma suke kai, shine abin da ke isnadin wato na Ibn Mashish na Shazali ta kan Ibn Mashish ne. Haka ne tambayar a faɗan littafin da aka samu wannan maganar ciki, mu duk wanda yake hannunmu aka sinta ne, ba fidda shi ba, shi ya sa shi. Hatta isnadin da na karanta na aji haka ya tafi. Za a ji na ce Ibnu, na ce Shazali, na ce Ibnu Mashish, kenan gun sama ya shiga daidai lokacin da masu shajira suke cewa fidda shi yayi, mu kuma abin da yake hannunmu shi ya sa shi a ciki. Tambaya ta biyar, cewa ba za a haɗa wani wurdi da wani ba, sharaɗi ne da babu shi a wata ɗariƙa daga ɗariƙun ahlullahi na duniya gaba ɗaya. In ka tuga ce Tijjaniya, babu ɗariƙa ɗaya da ta ce ba za a haɗa wurdinta da na wani ba, babu ita. To in ku haka ne, Ibn Mashishi kuma ya girme ta, balle a ce ita yake, dan haka ya ce sai an fita a shiga. Su kuma su bai gaba ɗaya sun haɗu kan ɗariƙu da abu ɗaya ne, haske ne cikin haske, kowace za ka iya ƙara wurdinta kan na wata. To yaushe Ibn Mashish ya ɗauko wannan sharaɗin da ba a taɓa jinsa ba, na cewa shi ɗariƙarsa sai an fita daga wata? Su da kansu kuma a fada'ilu na ɗariƙar suna faɗa ita ce ɗariƙar da ita kaɗai ba a haɗa ta da wata. To kuma ga Ibn Mashish shi ma an ce tasa ba a haɗa ta da wata. Ya ake zama cikin hususiya? Eh, cikin biyu ɗaya, ko dai ya zama ba hususiyar ta bace, ko kuma ya zama na Ibn Mashish baya da wannan aƙida. Dan a iya sanin mu duk ɗariƙu ana haɗa su duka. Ba ɗariƙar da zaka je ɗan Rifa'iya zai tarar da ana wazifa Ƙadiriya zai shiga, ɗan Shaziliya dama rassa ne ma. Wannan kenan. Tambaya ta shida, muƙaddara Ibn Mashish ya ce da Shazili fita daga Ƙadiriya, a jita da kyau, wannan babba ce. Muƙaddara Ibn Mashish ya fidda Shazali daga Ƙadiriya, to a abin da waƙi'i yake jira, duk wani shehi na ɗariƙar Tijjaniya da ya san ɗariƙar zai wa Ibn Mashish inkarin wannan abu da yi, ba zai tabbatar da abin ba, zai musa shi. Domin me? In ya yadda da wannan ya kare ta Shehu Ahmadu Tijjani. A koma a duba cikin Durar Ulum, juz'i na 2, shafi na 854.
Cikin da 'yan uwa ke
Ga abin da Shehu Ahmadu Tijani, ku ji wata arashi mai ban sha'awa, magana ya koro tare da kun ga dai ba a zamaninsa aka yi abin ba, ta zo a bayansa da shekaru, sai take kuma tabbatar da hukunci tsakanin rigimar fitar bin Mashish a Shazili daga Kadira da umarnin bin Mashish. Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa rahama, yake magana akan matsayin Shehu Abdulkadir in za a gwada da Ibn Mashish da Shazali. Bizzati ya waro su da ambatu Shazali, Ibn Mashish, ga lafazinsa: Kullu wahid min mafatil kunuz yudriku min al-ulum al-muhammadiyyah 72 ilman. Shehu Tijjani ya ce duk wanda ya kai makamin mafatihul kunuz cikin waliyan wannan al'umma yana da ilmai 72. Sai ya ce Ibn Mashish da Shazili sun kai wannan makami, wannan ilmai 72, sai dai Shazili ya gaza shehunsa Ibn Mashish da makami ɗaya.
Shi ilimi 71 ne da shi, bai kai da biyu ba. Aji da kyau. Shi Ahmadu Tijjani ya ce amma khassatul khassa, waliyan da suke gaba da mafatihul kunuzi suka zama cikin makamin khassatul khassa, waliyai na daban agun Allah. Yace kamar wa? Yace min al-aqdab, ya ce kal Jilani, waliyan da su sun wuce wannan makami sun shiga cikin na daban, irin shi Abdul Qadir Jilani wal Hatimi da Muhyiddin bin Arabi al-Hatimi wa amsalihi ma, da wanda suka kai makami irin nasu. Fanahum ma lil mafatih min al-khususiyyati al-mazkura, sun haɗa duk makamin da mafatihu suke da su. Wa yazuduna alaihim bi umurin lam yashummu lahal mafatihu ra'ihatan, sannan sun ƙara da al'amuran da mafatihu irin su Shazali su Mashish ko ƙanshin ta ba su isa su sheƙa ba, in ji Shehu Tijjani. Wala ilma lahum biha, ba kuma su santa ba, fadlan an idraki la bayalle su kai wannan su cimma wannan makami. Zuwa ƙarshen maganar dai. To a nan sai nake cewa abin mamaki a samu muridin Shehu Tijjani yana fifita bin Mashish kan Shehu Abdulkadir. Ga abin da Shehu Tijjani shi kuma yake faɗa, yana cewa Shehu Abdulkadir ya haɗiye Ibn Mashish, ya haɗiye Shazali, ya tuma, ya tafi inda ko sheƙar ƙanshinsa ba za su iya yi ba. To kaddar an yi haka, Ibn Mashish ya fidda Shazali, me ya kamata muridin Shehu Tijjani sai ya ce da Ibn Mashish, amma ka zalunci Shazali dan ka raba shi da wanda ya fika, ka kashe haskensa, ka rage shi. Makamin da Shehu Abdulkadir yake kai ko ƙanshinsa baka isa ka ji ba, balle har ka ce a bashi a kama ka. Haka ya kamata a ce an faɗa. To wannan kuma duka guda shidan wallahi cim ne daga kullum, bar ai ku zabu ta fito. To shi yasa wannan na ga gwamman fassara ta, domin irin waɗannan marasa mutuncin ƙananan tsageru shaƙiyai masu ƙaryar ɗariƙa, wanda ma gwamma 'yan siyasar ɗariƙa da irin waɗannan ne cewa Shehu Tijjani ya ce a yau ka shiga Tijjaniya daidai kake da Shehu Abdulkadir 1000. Shi kuma Shehu Tijjani ga abin da muka samu yana faɗa kan Shehu Abdulkadir. Can yana Shehu shi abin nan ɗin Shehu Ali bin Ali bin Ali bin Ali Haraziman da ake cewa As-Siddiqul Akbar ya ce masa wanda ya shigo yau daidai yake da wancan 1000, kuma shi yake cewa a ingantacciyar riwaya da ta tabbata, ka tafi kai nuda kai bara gun Shehu Abdulkadir ka ce masa na kwantar da kuma tuna ka taka. Haka yake cikin riwaya da ta inganta. Ku gwada ta da mai cewa in ka shiga yau daidai kake da 1000. Ana yaushe Tijjani ƙarya ko ba a yi masa? Ga muridinsa ya zo karɓar sirri a gunsa yana cewa ba a hannuna yake ba, gun Shehu Abdulkadir za ka karɓi shi. Kuma in ka karanta a gaba za ka je na faɗa, in ka samu buƙatar ka fanima, in baka samu ruwa ta hanya sai dai kai ta maimaitawa, kai ta maimaita wannan barar. Saboda haka mu je zuwa fatan mu Allah ya gyara abin. Amma wanda suke ganin wasan da riba ba ma musu magiyar su bashi. Kuma ina tabbata billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda a duniya kotu ta ce ba ku da gaskiya, haka in an je kotun lahira za ta ce ba ku da gaskiya. Maganin wannan abu gyara shi. Kuma zagin Shehu Abdulkadir ba zai kashe, ba zai raba shi da mabiya ba. Wanda za ka ce kai dariya yau ina Kadiriya, Allah sarki, wataƙila kana tashan balaga ne. Ai ya ishe ka ka san amsar tambayar ka yau shekarar ta 1000. Eh, kaga ko iya yau ta tsaya akwai shekara 800 a gaban ka nan gaba. Kaga yadda ka kare a 800 ɗin kai, ita dai ta kai 1000 yau ana. Amma ina gaya maka, kai baka yawo, ni na yi shi. Guraren da da aka yanzu ba a yi hakan. In ka je wani gun sai ka zubar da hawaye, sani ne ba kai ba. Kuma in aka matsa da aka matsa lamba, za mu buɗe wani shafi.
A sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya ma baƙin mutum baya yin ta. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Me musawa ya musa. Har da kake cewa ku nawa ne, yana dariya wai mu nawa ne. To kai an ce maka a ciki kake? Shigar taka ta tabbata? Sai ta tabbata sannan haka dinga wannan cika bakin ku nawa ne, ku nawa. Mun ji babu mu, ba mu da yawa. Da haka zagi shehunmu, ce tashi, wulaƙanta shi saboda kafi mu yawa, kafi ƙarfin mu bayan da muka iya. Shi ne fa hujjar kawai. To amma ka kiyaye wannan maganganun da ake faɗa maka. Kuma kan bayna ikhtilafil layli wal yawmi ma'arakun yakirru alaina jayshuhu bil ajaibi. Allah ya shiri waɗannan masu cuta a ransu ta siyasar sufanci. Da kai wannan sufancin gwamma ka zauna ba kai, kuma da sufanci irin wannan na wannan da ake cewa haƙiƙa, billahi al'azimu gwamma izala sau 1000. Da wannan haƙiƙar ta allanta majina nudufa ka ce mata Allah, wallahi tallahi gwamma ɗan izala sau miliyan. Dan shi kullum maƙuzunsa shirka yake cewa yana faɗa da ita. Gwamma wanda ya ɓata a faɗa da shirka da wanda ya ɓata a yinta, kuma yake ganin yinta shine burga, yinta shine wusuli, yinta shine sanin Allah. Shafi na 48. A na 50 ma'aziratan. Fasali ne cewa al'ihaba bi auradil mashayikh, haƙiƙar al'ihana ne a getta shi. Shafi na 50. Al'ihaba sunan fasali ne, sunan al'ihana ne. 51 can lihaza ajma'u ala, wato inda aka sa saniyan, to duba saniyan shafi na 51, shaɗara ta 1 ta 2 ta 3, za ka an ce ajma'u ala anna ma ukhiza anhu radiyallahu anhu ma a radiyallahu anhu nan sallallahu alaihi wasallama ne, sallallahu alaihi wasallama ne, ba radiyallahu anhu ba ne. To ba dan tiqali kuma la yasbutu sai a sa bihi hukuman ko la yusbitu. A to tsaya ku ɗalibi din tunda aka yi faɗuwa can sai la yusabbitu hukuman wala yusbitu, a bashi yadda yake. Eh, la yusabbitu, a bashi yadda yake tunda an masa faɗuwa. Eh, da ba faɗuwa sai zama bihi hukuman. Eh, a bashi da yadda yake kawai shikenan. A tafi na 52. A hamish qad zakara shukh, shaykh ne ba shukh ba, shaykh, a ƙara ya ara, a ƙara ya, sai 85, a 58, a tafi 58 inda ce ƙultu a shafin 58 wa qabla kulli shay'in, ba waw ɗin nan, qabla kulli shay'in ne, ba waw din. A tafi na 60 a asani inda aka sa asani, to sadara ta 1 ta 2 a ta 3 za a ga wasaqu la shakla, to sharɗin su arabi, domin jumla kowace zaman kanta take, la daban shakla daban. Eh, ko da ba zai rabu dai a ishara. Sai na 61 fakara ta 2 da take cewa ya kafifin raddi, ya kafifin raddi, to sadara ƙasa za a ga hazal hadisu wa an ɗin nan inda ne ba wa an ba, inda wa an ɗin nan inda ne.
A getta shi wa an inda ni. Sai 63, 63 a duba, 63 inda na kawo baitukan Sheikh Ahmad Abul Abbasi At-Tijani wa baqiru ilmin wa walidu Ja'farin Abul Kazim al-Qarmu, Abul Kazim al-Qarmu al-Humamu bila juhdi. To anan tsakanin akwai baiti ɗaya da aka ya faɗi a gun ɗabi, shine Aliyu Rida thumma al-Jawadu Muhammadun Aliyu Tuqa wal Askari Abul Mahdi. Aliyu Rida thumma al-Jawadu Muhammadun Aliyu Tuqa wal Askari Abul Mahdi. To wannan baitin agun ɗabi suka cire shi, sadda ne muku karatun na faɗi shi a kun tuna. To Aliyu Riba summa al-Jawadu Muhammadun Aliyu Tuqa wal Askari Abul Mahdi. Sai shafi na 65, 64, 64. Mu wasanin farko kenan, sadarar farko. Summa al-Husainu wa najluhu, wa najluhu. Ba wa Zainabun bane, a gyara wa Zainabun ɗin nan, wa najluhu Aliyu allazi zana al-ibadata biz-zuhdi, shine sawabar baitin. Ina mutanen ɗan dalama ne ko Darmanawa ne masu karɓar ɗariƙa, ina suke? Da wanau ne? Kuna nan kusa? To ina suke? To kuɗan ba su musu matso daga nan don musu talƙini. Inda ma masu karɓar ba sai an tabarwa daban-daban ba, duk wanda yake son karɓa ku ba shi waje nan su zo musu talƙini. A ji wannan sai ku duba a fakara ta farko cikin fasalin adillatun zadatini, adillatun ukhra zadatini, maimakon qadizdada nan wa qadizdada ce qadizdada, qadizdada a cire waw din, sai ku ƙirga sadara 1 2 3 4, sadara ta 4 a wannan fakarar. Unzur ila ma taqaddama. To na mata ne wannan, to Allah ya karɓa, Allah ya riƙa musu. Ma taqaddama nan a sa shaula ta rabi tsakanin ash-shaykh Tijani, a raba su, a sa shaula an yi. To a koma shafi na 65, sadara ta 1 2 3, ta uku inda ramzi yake sakandami mai ɗige-ɗige. To za a ga an maimaita alaina min surati da babban baki da tawada. To wannan alaina min suratin na ƙasa a kashe shi, baya ciki. Kulluha min surati shikenan, iya jumlar kenan. A cire alaina min surati ɗin nan, a cire shi. Sai shafi na 66, sadara ta biyu inda aka rubuta summa tas'alu, za a ga an sa almamada, almamada a getta almadada ne, almadada. Sai a daɗa tafiya a sadarar ƙasansa inda ya maimaitu summa tas'alu mamada ɗin nan, shi ma a getta shi madada, ya koma madada. Sai a dawo sadara ta 67, sadara ta 67 a fakara ta biyu, aza gaidun a ƙirga 1 2 3 4 5, za a ga almamdada kuma a nan mimin ɗaya ce almadada ne a getta ta. Sai ka tafi fakara ta gaba, wa kullum man karatu, ka ƙirga 1 2 3 4 5 6 7, a sadara ta bakwai a ciki, ma'ana sadara ta ukun ƙarshe za a ga an ce shekai ɗariƙatul ƙadiriyyati wa shaziliya ala ɗariƙatihi. To sai a ce ala shaykhi ɗariƙatihi, ala shaykhi ɗariƙatihi. Wannan wani abu ne mai kyau na kawo, Allah ya sa mukhlisan ƴan uwanmu na Tijaniya su tashi tsaye kan su dubi abin da idan basira su gyara a cikin ɗariƙarsu. Cewa abin mamaki duk ƙahon nan da A yau masu kiran su faira suke yi da Shehu Ibrahim, za ka ga sakafarsa daban da tasu, sakafarsa daban. Ka duba littafansa ba za ka ga waɗannan abubuwan a ciki ba. Kai ta mamakin shi kuma a ina jama'arsa suka koyi wannan abu. Yadda yake girmama Shehu Abdulkadir a littafansa ba girmama, wani lokacin yana fifita shi kan Shehu Tijjani, musamman a rubuce-rubucensa na ƙarshe. Yana girmama Shehu Abdulkadir mutuƙa. Ƙwarai. Wani abin mamaki, mun haɗu da Shehu Hassan Sisi, jikansa, babban jikansa. A abin mamaki jama'a, tun da ya ji ni ba ƙadire ne, na gaya ma intisabi na da malam, irin jan da ya mun ya bani mamaki. Ya yi yunƙurin lallai ya gayyace ni Senegal. Ana muku maganar anan. Allah sai ya kaddara mutuwarsa kafin burin sai cika na inje Senegal. A ji da kyau, a America sai muke hirar da Bin Umar, kafin hirar. Kuma abin shawar akwai yan uwan mu Tijjana da a gaban su aka hirar, akwai sarkin mu Alhaji Tijjani Abdulrahman Kankara, a gaban su aka yi ta. Sai nake bashi labarin gafa irin yadda na ga alaƙar mu'amalar Shehu Hassan Sisa da ni ta bambanta da 'yan Tijjaniyar Kano. Shi maimakon ga nuna tsana ta bakadire, ƙauna na ga ya nuna min. Sai ya ce sakafar kakansa ce haka Shehu Ibrahim yake. Wallahi tallahi a gaban Alai Tijjani aka shine shaidata. Sarkinmu wanda yake auren ƴan uwata. Kai har yake faɗa mana gani gashi gashi. Ya ce shi da shi ya shayi masa magana abubuwan nan duk da ake fin ƙarfin mu suka ba daga Shehu Ibrahim ba ne. Bin Umar yake faɗa mana a gaban Alai Tijjani, shi kuma ba Tijjani ne ta gado. Nace ba koyarwarsa ba ce, kuma ma akwai ƙasidarsa yayi min alƙawarin zan baka ita, wanda yake cewa huwa fi asrarihi wa ulumihi kal Jilani, tashbihi yake asraru da ulumu na Shehu Tijjani, inji Bin Umar yace Shehu Ibrahim yake masa kirari, yana cewa kamar yadda Shehu Abdulkadir yake haka kake, a wani kirari da yake mai. Ka duba kuma yanzu wannan mai magana Shehu Ibrahim da sunan Shehu Ibrahim yake cewa Shehu Tijjani ya ce yau ka shiga Tijjaniya daidai kake da Shehu Abdulkadir dubu kafin ka ma ka ce la ilaha illa ƙwaya ɗaya kawai dalilin shigarka. Wannan a America aka yi wannan a San Francisco, a cikin hotel ɗin Sheraton, a reception na Sheraton. To saboda haka Allah ya kawo wanda za su ƙoƙarin dawo da al'amuran na hakikar yadda suke. Lokaci yayi, to a mai musu talqinin sai a kira masu talqini zan musu, to na matarka ne, to waɗannan din na matan ku haɗa su guda. A rufe ido zan yi talqini sai ku faɗa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abu da ido. Allah ta'ala ya karɓa mana, ya riƙa mana. Kuma ina muku albishir wannan talqini da na yi muku tafi da gidanka ne. Yanzu na karanta muku isnadi na wannan talqini. Saɓanin dukkan asanidinmu sai dai mu jingina da iya malaman hadisi. Amma wannan yanzu ma na karanta muku isnadin da muke da shi na wannan talqinin. Kuma Sayyidi Ali, Sayyidi Ali shine yayi wa annabi wannan bara da sigar dullani ala qarabi duruki. Ina ta kauce wannan saboda a zauna lafiya, domin in dai nassi yana da haƙƙi to ba kai ne ba, ba ni ba za mu faɗi wacce ɗariƙa ce gaba da ɗariƙu. Shi ma wannan aikin annabi ne. To shi kuma wannan nassin ya ambata dullani ala aqrabi turuqi lillahi, ɗariƙar da tafi kowace kusa da Allah. Sai dai alaki tambayar ma'aikin Allah, kaga ba buƙatar wata amsa daga baya. Wa asala ala ibadi wa ahdiya inda Allah.
Wannan da na baku ita, annabi ya ce ita ce tafi kusa da duk wata ɗariƙa zuwa ga Allah. Na ce rufe in faɗa ka ji, ka faɗa na ji, ita ce tafi kowace kusa. A kira sallah. Garin Maiduguri wadda ake mun albishir sun bugu suna ba da labarin buɗe Riyadul Janna a cikin garin Maiduguri tare da matasa sama da 50 a tashin farko. Na'am? Na'am? To sun zo ma wajen zama da muka yi. To alhamdulillah, Allah ya ƙarfafa abun, Allah ya haskaka abun. Akwai muƙaddamin Wurno ko Duhuwa ne? Eh, Duhuwa. Yanzu su ma sun zo sun kawo ziyara nan Ashabul Kahfi. Allah ya mai da su lafiya. Muna da sa shi Malam Kabiru mai kayan miya addu'a, Allah ya masa sakaya da alkhairi. Muna lafiya yayin to ba laifi. A bari mu dan gama karatu, zauna nan sai in ma talqini. Idan da wasu wanda ma ba su karɓi talqinin ba, tunda mun kuma samun wasu, to da Allah su haɗu sai a ba su gaba ɗayan za a sake bayarwa, inda wanda ba su karɓa ba a baya. Amin ya rabbi, amin, amin. Na'am. A wace magana nake ci a tuna min na yi kan fara karatu, sai daga baya kuma ku tunan ku. To bari mu a buɗe mu ci gaba da gyare-gyare kafin in tuna maganar da nake sanyi. Amin. Shafi na 70 jama'a, shafi na 70 da abin da yake a sadara ta hudun ƙarshe, ƙultun nan, ƙultu. To a duba za a ga an ci almujibatun ridda, almujibatun ridda, almujibatu lirridda ne, lirridda, a mai da shi lamun maimakon alif. A duba shafa ta 71, shafi lamba ta 3, za a ga lamba ta 3, harrafa kalama, to za a sa kalaman lahi ta'ala a tsakani, harrafa kalaman lahi ta'ala. An gyatta? Eh? Lamba ta 3, shafi 71. Sai ku buɗe 72, shafi na 72, lamba ta 5. A kai a lamba ta ƙarshe, sadarar ƙarshe za a duba, sadarar ƙarshe 72, za a ga wal ƙarnin salishi li shaykhi sani, to li shaykhihi ne, li shaykhihi sani. Sai a tafi shafi na 75. A duba sadara ta 3 a sama, inda aka ce yuhimmuhum, yahummuhum ne ba yuhimmuhum ba, yahummuhum. Sai a taho ƙasa, fakara ta fihu na sa'an ƙulu, fihu na sa'an ƙulu, to ta ƙasanta, sadara ta ƙasa, za a ga an rubuta bi haza shahidun min ahliha, sai a mai da shi shahidan min ahliha, a sa alif bi khilafi, wato wannan yayi daidai. Sai mu tafi shafi na 76 jama'a, shafi na 76. Wannan shafi na 76 yana da matuƙar muhimmanci. Ina daɗa magiya ba dan na isa ba, don girman gaskiya da girman tagun Allah, don girman tsiranka in ya dame ka a lahira. A kalli maganar nan da ba ni na rubuta ta ba, shaihi ne daga cikin shehunan Tijjani ya rubuta, a kuma taro muhimmi da aka yi masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani aka yi ƙofar mata, kuma a munasabar maulidin Sheikh Ibrahim Inyas, kuma ɗaya daga manyan shehunan Tijjaniya ya rubuta ta a littafinsa, na kawo ta a nan. Ya ce bincike ya tabbatar kafiran Faransa sun siyi wasu daga almajiran Shehu Tijjani, sun ba su kuɗi, sun ƙara masa al'amura a ɗariƙa. A kalli maganan nan, kuma a cikin musibin da yanzu muke ta cusa kanmu ciki, a duba irin lafazan da jahilai suke yau. Ba shi Abdulkadir ba, ko musulmi farar hula, ka ce kawai daga na zama almajirin wani na daidai da dubu a musulmi. A ya kamata a kalli wannan maganar, mai faɗarta gina musulunci yake ko rusa shi? A duba maganar nan ta cewa a kwanakin bayan na sa ta a kaset, wani yaro yana cewa ko da ƙauna ka ji kana zan shi Abdulkadir, shi Tijjani ya yi la'anci, ya yi wadarai da kai ƙauna. Yau wannan kalmar kana ga musulmi zai yi ta? Ai lalle zai dai kafiran Faransa, domin ita ƙaunar nan haƙƙi ne ma na Allah kan duk musulmi. Wajiba ce alhubbu fillahi, din na Allah sai ka so shi, wajiba ce wannan, tana cikin sharuɗan imani. Amma na samu gaza ɗin yaron da yake cewa da ƙauna ka ji, ba wai musulmi ba, kamar Shehu Abdul Qadir ka ji kana son sa, Shehu Abdul Qadir, Shehu Tijjani yayi wadarai da kai. Yanzu kuna ga wannan ba ta kama da maganar kafiran Faransa ba dan su raba kan musulmi? A rubuta wannan a zo ana koya wa jama'a ƙaunar Shehu Abdul Qadir ka ji kanai ka shiga uku ka lalace, ma'ana ƙinsa za ka yi ka zama ɗan halal. Yanzu kana ga mumini zai wannan? Wallahi sai dai kafirin Faransa. To in ka kalli maganganun da irin illar da suka haifar, kai ka san wannan magana da wannan Shehun Tijjani, Allah saka masa da alkhairi, ya rubuta, babu shakka gaskiya ce. To shine a duba shafin gun magana laja'al furusiyunan nan inda aka rubuta da babban baki, shafi na 67, laja'al faransiyuna ne ba furusiyuna ba. Sai a kuma duk tafiya inda aka rubuta awwalan, za a ga an sa luju'ul faransiyuna, to shi kuma faransiyina ne, ya ce ba wau ba. Luju'ul faransiyina ya ce ba faransiyuna ba ne. An tafi wasu ɗara ta biyu ta uku ƙasan wannan, za a ga an sa min ajali idkhali, to a sa alhamza ƙasanta, min ajal idkhali ne. A tafi sadarar ƙarshe a shafin, za a ga minal junati, to minal junati ne, junati jam'u jani, junati. Daga nan sai a tafi shafi na 77. Shafi na 77 jama'a, sadarar biyun ƙarshe za a ga an rubuta wata sadda lima katabahul munkirina, to munkiruna ne, wauci munkiruna. Sadarar ƙarshe ta biyun ƙarshe, anna kuffara Faransa, Faransa aka rubuta, amma sai a sa Faransa, a sa alif, aka ake rubuta ta Faransa da alif. Sai a tafi na 78, sadarar farko wadda take cewa walƙadi suka yi raju nafsuhu lamaha bi wujudi, asalin yadda yake lamaha bal sarraha, a sa bal sarraha tsakanin lamaha da bi wujudi, lamaha bal sarraha. Sai a tafi fakara ta kasanta, in an rubuta bal sarraha a dawo fi hazil jumla, to sadara ƙasa da fata ana gani, sadarar ƙasa za a ga an ce min asabi shaykh Tijjaniya, to ba haka ba ne, shaykh min asbahi ashabi shaykh Tijjani shine daidai, a ciki a cire takurin. A tafi shafi na 79, sadarar farko, wa yujadu fi tilkumul kutubu, fi tilkumul kutubu Anna shaykha
Abin sama.
To anna shaykhan anna lishaykhi at-Tijani maqama 40 nabiyyan yawm al-qiyamah. Sai ta shafi na 80, shafi na 80, fakara da ta fara da faƙulli, to sadara ta uku a ciki ƙarshe za a ga ansa wa garbalatuhu, sai a mai da shi wa garbalatuha. Sai ka ƙirga sadara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ƙarshenta za ka an rubuta fi ba'adhi mazahidi, mazahidihi, to ba mazahidihi ba ne, mashahidihi ne, a gyatta shi mashahidihi. Sai na 80, sai na 80, faƙarar ƙarshe la azunnu, to sadara ta ƙasanta ƙarshen sadarar karra'ajil ƙasifi, za a ga an ce summa ya amurhu, to a gyatta a kashe summa ɗin sai a mai da shi liya amurahu, liya amurahu. 81, faƙarar la azunnu anna mukhlisan, sadara ta biyu ƙarshen sadarar summa ya amuru, sai a cire summa a ce liya amurahu, summa ya amuruhu ya zama liya amurahu. Sai shafi na 82, faƙarar farko sadara ta huɗu, fala budda, farkon sadarar fala budda nan arba take ba a haɗe take ba, fala daban budda daban. Sai a faƙarar ƙarshe wa haza dalilin wadihun ala anna haza azza'ama, haza azza'aman nan wato hazihil maza'ima ne, hadihil maza'ima, anna hazihil maza'ima, maza'ima an gyatta. To a tafi 83, sadarar ƙarshe kafin hamishi, za a ga an ce wal auliya il muqaddasuna, sai a mai da shi muqaddasina da ya maimakon wau. Sai a tafi ta
Iyaka ba. Sai
za a ga an rubuta ƙarshe a sadarar ta biyun ƙarshe hatta tafal allamu, to gulamu ne, hatta tafal gulamu ba ainu ba ce, ghainun ce. Sai a tafi 88, ƙarshen sadarar faƙarar farko, wa afkaru lal mujarrada al mukhtalifa, to a jatta ya koma al mutakhallifa. An kula, al mutakhallifa. Sai faƙarar da take binta sadarar farko daga farko, fasaddan libabi dara'i'in nan a mai da shi zara'i, zara'i maimakon dara'i. Sai ku tafi ƙasa sadarar biyun ƙarshe, wa u'akkidu anna ladabna, a mai da shi ladaina, anna ladaina. Sai a tafi shafi na 90, faƙara da take fara da raji tamaman hadisi, za a ga rubuta tamaman da faɗuwa, to a cire alif ɗin ya zama tamama, tamama. Faɗara wato shafi na 92, faƙarar li'ajali hadhihi fikira, to sadara ta 1, 2, 3, ta 4 tsakiyarta sabuwar gandu ba'da inha'i, an za a ga an yi rubuta ikhtilalihim da taqiqin alhamza, to a kashe alhamza ba'da inha ikhtilalihim, ba a taqiqinta. Amin. A duba shafi na 93, duk ana gyarawa. Faƙarar farko al'awwalu, sadarar farko ƙarshenta za a ga ismun liɗariƙatin hadida, sai a mai da shi jadida, ya koma jadida.
Sai a tafi faƙarar ƙarshe a ƙulu. A ƙulu nan za a ga an rubuta had'an min rau'ika, sai a gyatta shi ya zama hadde, kawai alif ɗin za a kashe hadde, ko kuma ba kashe shi za a yi ba, zai dawo kan alhamzan ne a samanta. Hadde min rau'ika, hadde min rau'ika. Sai na 94, a duba sadara ta ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ta biyar ila aksara min an sahaka bil auda, sai a mai da shi ila aksara min an an sahaka, min an an sahaka, a gyatta ta. Daga nan sai a ɓullata 97, sadara ta ɗaya, biyu, uku, ta uku farko daga dama, wa yahujjuna ma'an nabiyyi, za a ga rubuta is, sai koma Isa, Isa a mai da shi maqsur. Sai shafi na ƙarshe 98, a duba faƙara da ta fara da haza khulasatu, to sadara ƙasa za a ga almardudu alaihi, ta sadara ta uku daga dama, almardudu alaihi sai a sa shaula, can an sa bil kalami alaihi, a cire shaular, shaular ta dawo alaihi ta biyu, a kashe ta farko, bil kalami alaihi a kashe ta, a dawo almardudu alaihi ta dawo nan. Sai ƙasa sadara ta take binta ta biyu, al'ajallu fil qaribi sai zama al'ajili, a sa madda maimakon alhamza. Wannan shine ya abin da ido na ya gani. Amin ya rab. Tunda dama bana na aka buga littafin na yi tafiya, sai a gyatta su a kuma duba in an ga wannan ban gani ba a nusar da ni, saboda a wannan ɗin haka ake yi, wani gun sai na wuce ma ban gani ba sai in ji ana ta magana a cikin muƙaddima. To dai muƙaddima ta tafi a cikin gyacce-gyacce, abinda nake dajewa da shi nake karkarewa, abinda ake cewa gyatta kayanka. Ina daɗa kira, babbar riba a addini ka tsira a lahira. Duk abin da kai da addini a duniya in bai haifar maka da tsirar lahira ba, to bai da amfani. Babban sharaɗi na tsira a lahira, kai addini yadda aka ce maka a duniya, dan Allah, dan girman manzon Allah. Mu yaƙi zuciya. Kad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Mu yaƙi shaytan, mu yaƙi zuciya, mu dubi Allah. Ko ba ƙalubalen Allah yana mana gyatta kayanka da sara da suka ta ko'ina, ko ba wannan, mu fahimci cewa ɗariƙa ma'anarta a yi ta don a tsira a lahira. Wallahi, tallahi, billahi, ka je wa Allah a lahira da mutum 10 ƙwarara, ka cika gwani. Kai, baka da wata matsala ma a gaban Allah don ka je mai kai kaɗai. Akwai annabin da zai je shi kaɗai, haka annabi ya ce, kuma yana kan makamin annabi mursali, kuma duk irin riga alfarmar da annaba suke da ita Allah ya samar yana da ita, amma zai je wa Allah shi kaɗai. Kar mu ba duniya muhimmancin da ba ta da shi, har ya zama na garin neman ta mai fata-fata da lahiranmu, kuma sansaninmu na neman lahirar ya juye ya zama duniyar tukur ake nema da shi. Rigima kan mabiya kar ta zama dalilin halakanmu. Duk wanda Allah ya rubuta mabiyinka ne, har inda kake zai tadda kai. Wanda bai zo ba inda yake zai zama naka.
Yanzu ake bugo min an kafa Riyadul Janna a Maiduguri da matashi 50 zaman farko. Rabona da taka tun yaushe na manci. Eh? A to alhamdulillah, na ban taba zuwa ba. Ga kamar an kafa Riyadul Janna aka bugo ake gayan za a gayyace ni na je na buɗe ta. Kuma sadda nake zuwa Maidugurin ba a kafa ba, sai yanzu da na daina zuwa Allah ya kafa. Ta inda aka san ba ni ba ne, inda nake sha faɗa wa masu kallon ni suke kalla, su kalli wanda ya yi ni. In ya mai da mutum mustamali, wahala za ka katar wannan mutum. Musamman ina ta faɗa wa masu damuwa da sha'anina, sun yi kuskure babba. Wallahi tallahi billahi, Allah shine shaida. Har a wannan rugun tsimewar da na motsa da nuna kishin shaihina da ɗariƙata, wallahi tallahi ban ƙi ba ɗariƙa ɗaya ba Tijjaniya ba, yau ko da autar ɗariƙu yau ta bunƙasa ta ƙabura, in dai ɗariƙar za a yi irin wadda sufayen suka kafa, ba ni da matsala da ita wallahi. Wannan motsin da nake shi ma zaman mun ne motsin kare kai na dole ne. Ko su masu taɓa nan wanda suka takura nan suka kai ni ga wannan, in za su faɗi gaskiya sun san haka. Ba yadda za ka iya ɓoye sirrinka ko ya ɓuya a zuciyarka shekara 20 sai ta fito da shi wallahi. Amma na ba da cigiyar asa ina aka taɓa samun wata gargada a tafiyata a baya da take nuna wata lamfana yadda wasu suke kallo na, wani sunkuru nake ina kukkutsa musu lokuna da saƙuna don in kwashi jama'ar su in kafa wata ɗariƙa, yadda su suka dinga kallo na, suka dinga mun wannan zargi, suka dinga mun wannan tuhuma, ban ji ba ban gani ba, sai da ta kai ga sun kai ni bangon da na juyo na ce to ban yadda ba ni ma. Kuma in ba su shawara daga takuranin nan da aka yi, tun abin nan yana ɓoye ban taɓa zaton zai fito ba, har na fara ɗan ɓincinawa, na fara shaguɗi, na kama jirwayi, har ta kai ga na yi takurar da a huntuwa da na je jiya a nan na fara fasa maganan nan. In za a tuna wani zuwa da ne saboda su yan izalan suka yi wata kalma da na ga ya wajaba, gaskiya suka faɗa, ya wajaba in fito in fasata, in za mu gyara mu gyara. Bayan sun gama raddin suka ce an tafi an je an ɗauko sojan haya, bayan mun san a tsakaninku gaba ce baƙa ƙirin, sai dan ku faɗa da mu ku je ku ɗauko baƙadire wanda mun san tsakaninku gaba ce. A cikin bayanan da suka yi suka gayan wannan, to da na zo kan wannan magana tasu na ce to a nan ban zo don in kare ƙarya da gaskiya ba, na zo don kare gaskiya kawai. Wannan magana da yan izala suka